Yanzu ba wata yarinya aka samu ba, Shantu Garko? An ce maka ban san Shatu ba? Ba wata yarinya aka samu ba kwanan nan? Ta ci me? Ya suna abin a'a da turanci me suke ce masa? Eh? Ko tsaya wani ya gaya. Gaya mun, gaya mun. Eh? Miss Nigeria? Mrs. Nigeria? Suna abin? Allah isa. Da ƙasar mu ma za a haɗa? To an ce 'yar Kano ce, amma wasu sun ce mazauniyar Lagos ce. A nan ta rayu? A Lagos ta rayu. An ce dai 'yan nan ce, amma a Lagos ta rayu. Kaga yanzu fa har wani mutum babba a garin nan ya ɗauki 2,500,000 ya bata da gida. Sadda bata ce innal hamdalillah ba, bata jawo hadisi ba, bata fassara aya ba. Yanzu kai kana nan shekara nawa wane yana da awa? Shekara wallahi malam, in yanzu ladanin mu na wannan masallacin ba wanda ya taba ba shi kyautar 100,000. Ba ma wanda zai tuna ya ce bari mu lalibi bayan Allah da suke hidima da wannan addinin a ƙarfafi gwiwarsu, babu wanda zai wannan. Yanzu limamin wannan masallacin da za ka lalibe shi yanzu wallahi ba ya da naira 500,000 tashi. Amma wannan ta zo ta yi fitsara, ta nuna kanta, ta yi ado da jikinta, ta bayyana sassan kyanta. To ta ci gasar, Najeriya za ta bata kuɗi, wasu masu mulki za su bata kuɗi, wani mai kuɗin ma a haka kawai zai bata kuɗi. In mutuniyar kirki ce yanzu wani zai tunanin lalata ta. Sannan wannan abin da zai haifar nan gaba kuma ya fi muni. Yanzu da yawa wasu suna nan za su shirya kansu saboda shekara mai zuwa, kuma daga nan Kano, saboda su yi ƙoƙarin su ci wannan gasar, abin da ta samu su samu. Kaga ana yaƙar hijabi, ana yaƙar mutuncin mace, ana yaƙar faɗin Allah wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula da Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna ko wala tabarrajna. To za a yaƙi wannan, sannan za a yaƙi mutuncin mace da daraja da killace ya mace da Qur'ani yayi. Duk abin da manzon Allah ya shirya, wallahi bari ku ji, duk wanda ya ɗau kuɗi ya ba wa wannan yarinyar, kowaye fasiki ne, kowaye ba. Karatun wai ba wai akan mutum ɗaya tsaya ba, kowaye ya ɗau kuɗi ya ba wannan yarinyar fasiki ne, kuma ya taimaki fasikanci, kuma Allah ya isa. In dai aka ɗau wannan kuɗin aka bayar a cikin kuɗin mu talakawa, Allah ya isa. In a kuɗin aljihunka ka bayar, Allah ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum. Wa'annan Allah ya hana ɗaukan kuɗi a ba su. To wannan kuma ga umarnin Ubangiji a tare da kai. A lokaci irin wannan da mutane suke buƙatar tallafawa ta ko ta ina, aje a nemi malam. Yanzu idan ka fito daga ɗan agundi zuwa ƙofar famfo, mutum nawa suke buƙatar jarin 100,000? Ko miliyan 10 ka fito da ita za ta ƙare a wannan rukunin. To amma wannan ta zo, kaga an ɗaure wannan abun kafa cewa a ci gaba da yi, ya kuma ci gaba da yin tashi. To lalacewa al'umma suka yi.
Idan kuka lura kwanan nan an yi gasan sarauniyar kyau. Haka ne? An yi gasan sarauniyar kyau, wanda na ga Hizba tana ta cece ku ce kan matsalar sarauniyar kyau, sarauniyar kyau, wata bahaushiya 'yar Kano, 'yar Kano ce ta asali ban sani ba. Amma wani dasisa ce da makirci da Yahudawa suka fito da shi. Domin an rantse da Allah dai sai an rusa mu da ƙarfin tuwo, sai an rusa yan arewa. Ana so a rusa karantarwar tarihinmu ta addini, bayan kashe mu da ake, bayan ɗauke mana yara da ake a canza musu addini. Yanzu kuma ga wasu wakilai nan sun taho da wata dasisa, shine wai sarauniyan kyau. Shine za a zo waye tafi iya rangwada, wa tafi iya kwaruwanci, wa tafi iya rashin kunya da tsiwa a gaban balagai maza, ta zo tana tafiya tana rangwada, Tana nuna tsaraicinta. Wanda tafi iya wannan rashin kunyan, to ita za a zaɓa wa. To galibi masu yin gasar sarauniyar kyau Kiristoci ne, Yahudawa ne. Wannan karan sai aka samu musulma don a tallata hajar gawa ga al'ummar musulmai. An zo an zaɓe ta, ta samu miliyan 10, an kawo mata gida a Lagos, an gimar mata, an yi honorin nata don a kwaɗaitar da sauran su masu shigo, a cire muku kishin addini, a cire muku haiba ta addini. Ana neman malaman da za su ba da fatawa wacce ta yi daidai da zamanin 'yan iska. To a hirɗin musulman arewa, a hirɗinku, muna fama da musiba, kar ku ƙara jawo mana wani musiba. Wannan sarauniyar kyau babu ita, babu musulunci. Addinin musulunci bai yarda da tsari irin ta Yahudu ba. Allah ya faɗa cikin Kur'ani ya ce wa man yatawallahum minkum da innahum minhum fa innahum minhum. Dukkan wanda ya jibince su cikin ku, to yana tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zamani zai zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zamani zai zo, zaka samu musulmai za su riƙa koyi da Yahudawa, kamu da kamu, taku da taku. Annabi ya ce saboda tsananin biyayya da al'umman musulmi za su riƙa mai Yahudu Nasara da koyi da su, ba Yahude ko ramin damo ya shiga sai ka bi shi. Ko ramin damo ya shiga, annabi ya ce sai ka bi shi. Ya ce haka za a samu wannan zamani, kuma wannan zamani ya zo. Domin yanzu ba a ɗaukan wayewa sai wayewan wa Yahudu Nasara, ba a ɗaukan ilimi sai ilimin wa Yahudu Nasara. Manufa ce da sisa ce don a rusa addinin musulunci da karantarwarsa. Don haka idan iyayen yarinyar nan suna da hankali, sun san me ya kamata, ya kamata su janye yarsu daga wannan musibar, domin musiba ce. Ba inda addinin musulunci ya karantar da mace ta yi rangwada, ta yi shiri, ta tari rashin kunya, ta fito duniya ta nuna tsaraicinta da sunan wa sarauniya kyau. Mun faɗa ne mu dama abin da yake kama mu faɗa, amma muna faɗi ne saboda kar wasu shirinmu ya sa su tunanin cewa halal ne, shirinmu ya tunanin cewa a su ma ƙofa ta buɗe. Ka san su abin da ke damun su yan haram haram. Ka san sun gaja ce malaman yan haram haram, ana nufin malaman da suke cewa a kiyaye dokar Allah. To su ba sa san irin wannan malaman.